إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله. يومنا safiya na Juma'a, 13 ga watan 11, watan Zulqa'da, shekara na 1447 bayan hijira, wanda ya daidai da 1 ga watan 5, shekara na 2026 miladiya. Wannan lokaci ne da muke gudanar da darasi a cikin littafin Arba'una Nasiha li Islahil Buyut na babban malamin musulunci, Dr. Salih Al-Munajjid. Allah ya sanya masa mafita a jarabawan da yake ciki. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mana albarka cikin wannan haɗuwa namu, ya gafarta mana zunubanmu. Ya Allah, ka ba mu ilimi mai amfani, ka tsare mana imaninmu, ka ba mu aminci a Najeriya da sauran ƙasashen musulunci baki ɗaya, ya rabbal alamin. Ya Allah, ka ba mu aminci, ka ɗauke mana tsoro da tsada da ƙunci da matsatsi, ya rabbal alamin. To yau Juma'a, ina tunatar da kaina da mu baki ɗaya kan yawaita yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati, kamar yadda ya zo a hadisi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ku yawaita yi min salati daren Juma'a da yinin Juma'a, domin duk wanda ya min salati ɗaya, Allah zai masa salati 10 a madadin wannan guda ɗaya. Salati yana da falaloli masu yawan gaske waɗanda ba za su ƙididdigu ba. Da haka ina kira zuwa gare mu da mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun fita da kaso mai yawa gurin yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati. Sannan mu dage da addu'a, musamman mun sani cewa ranar Juma'a da kwai sa'a ta amsan addu'a, kamar yadda ya zo a hadisi ko akwai wata sa'a a ranar Juma'a, bawa musulmi ba zai dace da wannan sa'an ba yana roƙon Allah, face sai Allah ya amsa masa abin da ya roƙe shi. Kuma saboda faɗakarwa, mafi yawan malamai sun tafi akan wannan lokacin shine daga bayan la'asar zuwa faɗuwar rana, daga bayan la'asar zuwa faɗuwar rana, musamman sa'an ƙarshe kafin faɗuwar rana. Muna da marasa lafiya, kada mu manta da su cikin addu'o'inmu, sanya su cikin addu'o'inmu sosai. Akwai jaddanmu, mahaifiya ga ummuna Mu'allima Khadija Awwal Mashi, mu sanya ta a cikin addu'o'inmu. Muna roƙon Allah ya bata lafiya, ya tufatar da ita tufa na lafiya, da sauran marasa lafiyar mu baki ɗaya. Na'am.
Babban sakatare na Ɗan Fodiyo, Dr.
Na'am.
Hadi Ashar.
Na'am.
Allah ya masa rasuwa da daddare.
To muna roƙon Allah ya gafarta masa. Me cikakken sunan shi?
Hadi Ashara.
Dr. Hadi Ashara ko? Shine babban sakatare na masallacin Ɗan Fodiyo.
sakatare na
Allah ya masa rasuwa. To muna roƙon Allah ya gafarta masa. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'fu anhu wa'afihi wa akrim nuzulahu wa wasi' mudkhalahu واغسله بالماء والثلج والبرد ونكه من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم أبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله وزوجا خيرا من زوجه يا رب العالمين. Muna roƙon Allah ya gafarta masa, Allah ya yafe masa, Allah ya yafe masa. Da kai masu jarabawa waɗanda sun yi suna jiran sakamako, da waɗanda suna kan yi yanzu, kada mu manta da su cikin addu'o'inmu. Allah ka datar da mu. Kada mu manta da ladubba na Juma'a waɗanda sanannu ne a wajenmu. Barakallahu fikum. To muna bayani akan gaban da malami mata take da cewa husnu ikhtiyari mawqi'il bait wa tasmimihi, kyakkyawan zaɓi na inda gida zai kasance. Ana so mutum ba a ko'ina zai zauna ba, ba a ko'ina zai yi gida ba. Mutum ana so ya zaɓa inda gidan shi zai kasance. Zaɓin ma ana so mutum ya ƙoƙari ya yi kyakkyawan zaɓi. Ko shine husnu ikhtiyari mawqi'il bait, kyakkyawan zaɓen inda gida zai kasance. Mutum sai ya dirje, ba cikin kowace anguwa mutum zai zauna ba, da kowa mutum zai yi maƙwabtaka ba, ba a kowane gidan haya ba ne mutum zai sanya iyalan shi da 'ya'yansa. So da yawa wasu kawai kyau suke dubawa, wani gida ne mai kyau, wani gida ne yake da ɗakuna manya, sabon gida, sabon. Wannan kuskure. Sai ya kamata ya duba anguwa, ya duba layi, ya duba maƙwabta. Wa tasmimihi, da kuma yadda mutum zai shirya gidan, ya tsara shi, ya rattaba gidan. Nan zai zama wuri kaza, nan zai zama wuri kaza, ga hanyar shiga da sauransu. Malam ya ce ko shakka babu lallai musulmi ya kamata ya kula, ya lura wurin zaɓen gida da shirya gidan, ya lura da abubuwa wanda waninsa baya lura da shi. Ana so musulmi ya zamo da wasu abubuwa da yake lura da su wurin zaɓen gida ko da kuma wurin shirya gidan, wanda in ba musulmi ba mai lura da irin wannan. Yau da yawa naka lura da wani abu, in za a yi sabon aure, ko kuma la'alla ba sabon aure ba, in miji ko saurayi zai kama gida, wani lokaci akan kira amarya. Akwai wanda sai su kira amarya ko matan, sai ta zo da wasu, sai ta duba gidan. Abin da ake nema ta ce gidan yayi ko kuma bai yi ba, gidan yayi ko kuma bai ba. Amma so da yawa da zan tambaye mu, me ake dubawa? So da yawa amma ga wasu abubuwa ne ake dubawa. Za ta zo, za a kalli wasu abubuwa, sabon gida, gidan na da kaza, gidan na da kaza, kawai wasu abubuwa ne ake kallo. Kai, ɗakunan ma manya ko ɗakunan ma da yawa, wacce kin more wannan gida haka, sai ka ce wannan. Wasu abubuwa ne kawai ake kallo. Haka ne ko ba haka ne? Barakallahu fikum. Kyan gidan, kyan kaza. So da yawa su kai sukan so a ce a zo a ga gidan na da kyau ko? Ce ya sa ta gida mai kyau, gida ne mai tsada. Yanzu mun san cewa gidaje suna tsada. Musamman na kan yi mamaki a nan Kaduna, gida yakan yi tsada sosai. Ban san sauran gurare ba. Yanzu a ce wai gidan haya miliyan 1, miliyan 1 da wani abu, 700,000, 500, 600.
Yanzu na akwai wani gini a nan da ana yi.
La haula wala quwwata illa billah.
Ko parking space babu. 1,300,000.
1,300,000. Gaskiya abubuwan sai yanzu tsohon gida fa, galiba ne masu gidajen haya, duk wanda yake cikin gidan haya yanzu yana cikin tsoro, saboda da shekara ta yi ko galiba ne sai a ce an yi ƙari. Wasu za su ɗan yi gyara haka faci-faci, kawai sai a ƙara. Irin self contain wannan yanzu sai ku ci a 200 da wani abu, 200 da wani abu za a zo a ɗan yi wannan kawai. To kuma dillalai su ma suna taimakawa gurin wannan Gurin wannan badakala.
Ana yi musu nasiha. Suna zaga masu gidaje ma.
Wasunsu sukan ziga masu gidaje, sukan yi kasi. Ya kamata ga masu gidaje su zama masu tausayi. Su zama masu tausayi. Yanzu galiban gidan haya yana, duk wanda yake gidan haya yana ɗauke da wannan fargaba. Da shekara ta yi kawai za a yi wannan. Akwai bawan Allah da, subhanallah, ake gaya mun, la hawla wala quwwata illa billah. Shi gidan haya ne haka, irin gidan yawa, gidan gado ne. To sai yana lura da nashi da na ƴan uwansa da sauransu. To kamar shi ne dillalin, su ke da gidan kuma su ne shi ke lura da na ƴan uwansa da sauransu. To shi yanda yake yi, kusan duk shekara sai ya tada ƴan gidan. Duk shekara sai ya tada ƴan gidan. In ma ta hanyar ƙara kuɗi wa in ma ta hanyar tada su ɗin da gaske. Sai ake bayani akan hikiman da yasa yake tada ƴan gidan. Saboda dama duk sabon shigowa idan zai shigo, da kwai kuɗi da yake biya bayan kuɗin haya, to da kwai kuma kuɗi da zai biya na wannan. To wannan kuɗin shi kuma shi yake karɓa ya ƙara da wannan ɗinsa. Haka dai lamarin mutane da kwai mamaki, akwai abin mamaki, akwai wayau da dubara da sauransu. To a taƙaice dai, lallai ina ba da shawara wurin duba gida, ba kawai suran gidan za a kalla ba da wannan ɗinsa. Akwai abubuwan da ya kamata a ce a kalla. Malam ya ce abu na farko, ta fuskan inda gida ya kamata ya kasance, ana so gida ya kasance kusa da masallaci. Kamar yadda muka yi wannan bayanin satin da ya wuce. Gida ya kasance kusa da masallaci. Kasancewan gida kusa da masallaci da kwai fa'idoji manya waɗanda ba su ɓoyuwa. Kiran sallah zai rinka tunatarwa, zai rinka tada mutane sallah. Kusancin mutum zuwa ga masallaci zai sauƙaƙe masa samun jam'i, matansa da yaransa su rinka jin tilawa da zikiri daga loudspeaker, ƙananan yara za su rinka halartar halaqat na haddan Qur'ani da sauransu. Kun ga kishiyan gidan da yake kusa da masallaci shine kamar a ce gidan da yake kusa da gidan rawa, gidan kiɗa, gidan giya, gidan mata masu zaman kansu. Duk irin wannan ana samu. Ana samun irin wannan sau da yawa. Mutum zai sami gida mai kyau, mai tsada ya kama. Amma kusa da gidan, gida uku, biyu ko makamancin haka, da kwai gidan kiɗa. Kullum cikin kiɗa suke. Kullum cikin rawa suke. Kullum. Yanzu da kwai wasu fitina da ta fuskanto mutane. Akwai abubuwan da yanzu mutane suna ɗaukan su hanyoyi ne na samun kuɗi. Misali daga ciki, yanzu za mu ga da kwai, a da na san akan yi gidan wanka da tsugunawa, ko ana samun ku. To amma a yanzu a irin waɗannan lokutan da kwai gidajen ƙwallo, ko kallon ƙwallo da bugawa. Dan Allah, haka ne ko ba haka ba ne? Gidajen kallon ƙwallo da buga ƙwallo. Mutum sai ya samu kamar filoti biyu, uku haka, a gyara shi fa na zamani, gyaran zamani, a mai komai, sai a rinka buga ƙwallo a ciki. Za a rinka yin haya, ko ana biyan kuɗi.
Ka san sunan da aka sa mai ma? Wai Darussalam.
Gidan ƙwallo Darussalam. Sai dai Darul Fitna. To kun ga irin waɗannan abubuwan. Ya za a ce gurin da ake tara mutane ana wannan, ba a lura, maza na shiga, mata na shiga. Har 1 na dare, wannan haka ne, 1, 12, 2, ana haya. To da kwai kuma
10,000.
Ya, 10,000, haka ne. 10,000, wasu gurare 15. To da kwai guraren da za mu ga, duk da ba za a ce kai tsaye, ya dangana daga ƙa'idojin da su masu wajen, kamar shi wurin buga ƙwallo da wannan, suka sa. An gane? Amma dai galiban a iya abin da muka sani shine irin waɗannan guraren akan yi shagala da sauransu. Amma da kwai waɗanda su kai tsaye haramun ne, kamar inda suke ba makiɗa filin su haya, gurin da za a zo ne ana yin bukukuwa, ana yin kaza, masu walima za su zo, masu rawa za su zo, masu waƙa za su zo, masu kaza su zo. Kun ga mutum bai zai nemi irin nan gurin ya sa shi a matsayin irin wannan layin ko makamancin haka A nan iyalin shi za su zauna ba, domin za su fitinu, a samu matsaloli, a samu matsaloli. Daga ci, kada mutum ya zauna a gida ko layi ko anguwa wacce a cikinta akwai fasikai, kamar yadda muka bayani satin da ya wuce, ko irin gidaje haka wanda a tsakiyarsa akwai wurin wanka wanda ake samun cakuɗeɗeniya tsakanin maza da mata da sauran da irin waɗannan, wanda fitina ce wacce ammat wa tammat, Allahul musta'an. To za mu tashi daga faɗin malam nan, Allah yakshifa wala yukshaf, walau hasala yusta'anu bis sawatiri wa ta'liyati al-judran. Anan za mu tashi ko? Allah yakshif ma'ana jamil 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 jamil. Malam ya ce Allah yakshif wala yukshaf, walau hasala yusta'anu bis sawatir wa ta'liyati al-judran. Allah yakshif, kada gida ya zamo yakshif, ma'ana ya zamo shara-shara, ya zamo a buɗe, ya zamo ‘yan waje suna ganin cikinsa, shine yakshif. Allah yakshif, kada gida ya zamo a buɗe, a kware, ƙofan gidan a buɗe, an gane? Ana ganin komi na gidan, gidan tsirara yake, shine yakshif. A sa labule wanda yake shara-shara, ko a wasu wurare ya ga buhu ne aka sa ya tsufa, ya cinye ko ya yage, wanda ya zo wucewa zai iya hangan mace lalla da ɗan maɗaurin ƙirji ko makamancin haka. Winduna ga suna haka a buɗe, ana ganin abubuwa, ana jin abubuwa. To wannan baya kamata, shine Allah yakshif. Kada gidan ya zama a buɗe a kware. San samu mutum yana da wadata a gidan shi, ya zama da babban katanga, ko ya zama an sitirta shi, an rufe shi, winduna an kulle su ko ina. Kuma satin da ya wuce da kai shawaran da muka ba da kira ga masu gidajen haya kan wasu matsaloli da suke faruwa. Matsala na farko ta fuskan abin da ya shafi irin gidajen yawa, haɗa mutane da ake a bayika, sai ɗaki nan self contained misali, ko mu ce matsalan ciki da falo nan, ciki da falo nan, a tsakiya sai haɗa su a bayi ɗaya. A wani gidan za ku iya ganin da kwai ɗakuna 10 amma bayi biyu ne. To haɗuwan bayi da tarayya wannan ba ƙaramin jarabawa ba ne. Ba ƙaramin jarabawa ba ne. Miji na da matsuwa yana jira mace ta fito ya shiga. Ko mace na da matsuwa tana jira miji ya fito, me wani miji da ba mijinta ba ya fito ta shiga. Ga jarabawa ne babba wannan. Kamata ga masu gidaje su iya ƙoƙarin su kaga cewa an samar da bayika, an rarraba bayika, ko bai zamo bayi na haɗaka ba da tarayya. In ka je duba gida ka yi ƙoƙari ka ga cewa bayikan a rabe suke. In an samu haɗuwan kicin da ɗan sauƙi, duk da shi ma ba a cika san shi ba, saboda abin da ke ciki na ƙananan maganganu ko da giba da faɗa, wahala ga ai ta wannan da Allah da ɗauke-ɗauke, tunda mutane suka haɗu ba za a zamo ɗaya ba. To amma dai na bayi ya fi hatsari, ko ba ka ba ne? Da na bayi da na kicin wane ya fi hatsari? Shi ka ba bai zai haɗu ba, na bayi ya fi hatsari.
Sa'annan ta fuskan son samu, ya kamata ga masu gidajen haya su rinka raba hanyoyi, kuma a rinka sa iyaka. Wannan ɓangaren sashin shi, matsalan self contained ne ko flat ne, ɓangaren shi daban, hanyar shiga daban. Wancan ɓangaren shi ma haka, hanyar shi daban. Wannan kowanne a yi masa hanya, hanya daban, sai zama kaman kowa yana gidan shi ne na kanshi, mai zaman kanshi, bai da alaƙa da wani ɓangare. Domin haɗuwan hanya da wani sai ya bi ta hanyar wani zai wuce, yakan haifar da fitintunu da yawa a irin wannan lokacin nan. Wasu matan ba su da kamun kai, wasu matan ga su nan. Za ta fito daga ita sai maɗaurin ƙirji. Wata ta fito da kaya ƙanana matsatsu, ta shiga kicin, ta yi wannan, ta yi wannan, ta yi wannan. Wannan fitina ne. Kai, wasu matan ma za su zo tsakar gida kitso, ta kama wata ta sa ta a tsakiyar wannan ɗinta, wai tana mata kitso. A nan mijin wancan ɗakin zai zo ya wuce. Eh, ina kwana, baban wane, ina kwana, wane, a gaisa. Irin wannan fitintinu ne. Wallahi, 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 muna cikin wani irin yanayi. Fitintinu. Da kwai mazajen da a zuciyarsu akwai ciwo, akwai dagwalo, ciwo na sha'awa, na munafunci. Akwai mazajen da ba su da gamsuwa da iyalinsu saboda fitina, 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 fitina ya kai inda ya kai. Kallace-kallace da sauransu. Baya ganin iyalin shi a gaban shi. Shi kawai wasu can haramun yake kallo. Da kwai matan da su kuma su ne ke da wannan. Fitintinu sun yawa, sun yawa, sun yawa. Al'umma wasu da yawa sun fita ma daga hayyacinsu na mutane. Na'am.
Wannan. Wani abokina da ya mun magana. Gidan da yake haya. Ya ce sai lokacin da zai yi wanka, wata mata sai ta shiga bayin da zai shiga. Sai ta tara an sa mai ruwa a waje. Sai ya yi ce akwai mutum, sai ya ji shiru. Yana shiga sai ya ganta, ya ce ta mai haka wajen su uku kenan.
Kun ga wannan fitina ne. Wannan fitina ne babba, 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 babba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka tsare mu. To da kwai fitintinu da yawa. Da yawa da kwai fitintinu. Yanzu wasu da yawan al'umma, Sheikh Anas, sun fita daga hayyacinsu na mutane. Tunda yanzu kasuwan masu magani, ko? Musamman masu magani wanda suka ƙware gurin batsa da ɓarna da ta'addanci, ita ke ci. Kuma ni a nawa tunani ina ganin, kun ga irin wayannan magungunan da mutane ke yawan sha, shi kanshi ya taimaka gurin cututtuka. Dan Allah, haka ne ko ba haka ba ne? Cututtuka, da kwai cututtuka, da kwai matsaloli da yawa. Mace kullum tana cin magani. Wannan maganin la'alla ba magani ba ne gwadajje, aunanne, tabbatacce ba. Kawai haɗe-haɗe ne, kwaɓe-kwaɓe ne. Wannan kullum aikin kenan. Ba a ce misali shan magani haramun ba ne ko kaza ko kaza. Amma da kwai irin daidai gwargwado na halitta da ƙarfi da tsari da Allah ya ba ɗan adam, ko ba haka ba ne? To idan mutum kuma ya ce shi dole sai ya fita daga wannan tsarin, yana neman magani iri kaza da zai samu ƙarfi na abu kaza, har faɗi ake, ƙarfin kaza, ƙarfin kaza, ƙarfin kaza. Ita kuma, subhanallah, wain uqulun nas, ina hankulan mutane yake? Ina hankulan mutane? Yanzu da yawan mata yanzu wasu sun shiga tallan maganin nan, da sun je kaza, magani kaza, magani kaza. Wani sunan maganin da ka ji kawai ka san ɓanna ne cikin shi, don sunan bai da daɗi, sunan mummuna. Haka maza su ma, ka a baka a baya, ka a baki a baya da sauransu. Haka gaskiya al'umma su yi hattara. To sai zama irin wannan abubuwan sun jawo wasu sun fita daga hayyacinsu ma na mutane. Mutum bai gamsuwa da iyalin shi, mace ba ta gamsuwa da mijinta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alƙiblan mu, abun koyin wasu da yawa yanzu ya zama su ne Turawa. Abin da suka ƙawata suka yi wannan na ƙarya, na cuta, na cin, kawai muna shi shine wannan. Sannan mun yi bayani a satin da ya wuce kan abin da ya shafi, yana da kyau masu gidajen haya su yi ƙoƙari wurin daidaita gidansu ga masu zama. Me nake nufi da wannan? Ya zama in gidan masu aure ne, to duk a sa masu aure.
In gidan marasa aure, duk a sa marasa aure. Ina ganin ganganci ne a ce mutum ya zauna a gidan marasa aure ko ya maƙwabtaka da saurayin da bai da aure. Don Allah, haka ne ko baka ba ne? Ya kamata gida in mai aure ya fara zama, to duk 'yan gidan su zama masu aure. Masu aure. To da aure ma an samu matsala, ina ga kuma a ce mutum ya zo ya aje wanda bai da aure. Allahul musta'an. Malam ya ce Allah yakshif, kada gidan ya zamo a kware, a buɗe. Wala yukshaf, ho, kada kuma gidan ya zamo yukshaf. Ma'anan yukshaf, ya zamo wanda yake cikin gidan matsalan gidan yana kwaye masa abubuwa. Yukshaf, sai ya zamo yakshif, kada na waje ya zamo yana ganin cikin gidan. Yukshaf, kada kuma na cikin gidan ya zamo yana me, gidan na nuna masa 'yan waje. Gida ya kamata ya zama da sutura. La yakshif wala yukshaf. Kada mutum daga waje ya zama yana ganin sirrin cikin gida, kada kuma ɗan cikin gida ya zama yana ganin sirrin waje. Walau hasala, malam ya ce in hakan ya auku, yusta'anu bis sawatir, sai a nemi taimako da sawatir, sutura, wa ta'liyatil judran aw judur, da daga katanga, ayi dogayen gidaje, ta yanda kada gida ya zamo yana bayyana na waje yana ganin abin da ke ciki, ko kuma gidan ya zamo yana bayyana ma ɗan ciki abin da ke waje, yana ganin komai da komai, yana ganin komai da komai. Wa min jihati tasmim mathalan, ta fuskan tsara gida da shirya shi, an yura'iya fihi faslu rijal 'an nisa, mutum ya lura da raba maza daga mata, min az-zuwari al-ajanib, daga masu kawo ziyara manisanta, a musu hanya, a raba su ɗakin zama da sauransu. Min na'iyatil madkhal, ta fuskan hanyar shiga, hanyar ta zamo daban-daban. Wa salatil julus, da manyan ɗakuna, falo haka na zama, shi ma ya zamo na maza daban, na mata daban. Wa in lam yahsul, in hakan bai samu ba, fa yasta'inu bis sata'ir, sai nemi taimako da sitira, a rarraba kenan, wal hawajiz, a sanya iyaka. Wannan gaban tana da muhimmanci ta fuskan tsara gida da shirya shi. Yana da kyau masu gida su rinka raba hanyar shigan maza da hanyar shigan mata, da wurin zaman baƙi maza da wurin zaman baƙi mata. A da za mu ga da kwai irin gidajen da ake yi, tunda a da ana da wadatan abubuwa haka da sauƙin rayuwa da sauransu. Za mu ga akan yi falo biyu, haka ne? Akan yi falo biyu, na mai gida da kuma na iyali. In mata sun zo, to sai su zauna, akwai falon iyali, a nan za a sauke baƙinsu. Shi ma mai gida yana da nashi. Kuma hanyar shigowar na mata yana ta can cikin gida ne. Hanyar shigowar mata shi kuma me? Maza shi kuma yana ta gaban gida. To wannan shi ma da muhimmanci. Shi malam ya ce an yura'iya fihi faslu rijal, mutum ya lura ya kula da raba maza anin nisa, daga mata, min az-zuwar, daga masu kawo ziyara, al-ajanib, manisanta, ko baƙi da za su zo su kawo ziyara. Min na'iyatil madkhal, ta fuskan wurin shiga. Al-madkhal bi ma'ana wurin shiga, hanyar shiga. A samu a raba, ga hanyar shiga, ga hanyar shiga. Wa salatil julus, da salatul julus shine ɗakuna manya haka na zama, irin falo da za a zauna, to ya zama na maza daban, na mata daban. Wa in lam yahsul, in hakan bai samu ba, fa yasta'inu bis sata'ir, sai nemi taimako da labulaye, sutura, sa manyan labulaye a rarraba, wal hawajiz, a sanya iyaka a rarraba.
Sai na gaba, sitru shababik, sitirta winduna, tagogi, bihaythu la yadhharu man fil ghurfati lil jar, ta yanda wanda yake cikin ɗaki la yadhharu lil jari, ba zai rinka bayyana ga makwabci ba. Makwabcinka bai zai rinka ganin ka yana leƙan ka ba ɗaki. Wannan shi ma ana samun irin wannan matsalolin. Winduna musamman suka zamo kan hanyar wucewa, kuma ba a raba hanyoyin ba. A lokutan zafi mutum zai iya buƙatan ɗaga window ko yaye labule, haka ne ko ba haka ba ne? Ga wanda ya zo wucewa musamman da dare an kukkunna fitilu kuma kamancin haka, sai ga an samu matsala babba. Aw li rajuli shari', ko ga wanda yake kan titi, wa khususan fil layl, musamman da daddare, indama tuda'u al anwar, lokacin da ake kunna fitilu, haske ko ina. Dan Allah muna ganewa? Tamam. Situr shabab, sitirta labulai, samar da labulai. Shi sa samun mahalli wadatacce ko mahalli na kai, wannan yana daga cikin ni'ima, yana daga cikin ni'ima mutum ya samu wadataccen mahalli, kamar yadda za mu ji a hadisi, wadatacce mai kyau gurgudu, wanda zai sitirta shi ya sitirta iyalan shi. Wannan ba ƙaramin ni'ima ba, ba ƙaramin ni'ima ba. Shi sai ya kamata ga magidanta masu gida su yi ƙoƙarin sama ma iyalansu mahallin da ya dace. Domin mahallin da bai dace ba, a cikin shi akwai tonan asiri, a cikin shi akwai matsaloli da yawa. Gidan da ba ruwa, dole kullum ai ta siyan ruwa ko kuma ai ta neman ruwa. Kai namiji kana da uzurrurruka, kana da kaza, kuma dole sai a nemo ruwa. Kaga dole ko ka fita da daddare, ko ana gama asuba, ko kaza ko kaza ko kaza, ko kuma Allah ya kare yanda wasu ke sai su tura mata. Wannan shi ma kuskure ne, kuskure ne babba. A tura yarinya budurwa ta je layin ɗibo ruwa, ga maza ga mata ga kaza. Wani gurin ɗiban ruwan ka zo ka wuce aga fira kawai ake, ko ba ka ba ne? Daga nan sai a samu matsala, daga nan sai a samu masanyan nan ba, daga nan sai shedan ya shiga tsakani. Subhanallah. Wani za ku ga saboda sakaci irin nashi, shi yana ma gidan a haɗa a kafa yana bacci, amma ya tura matar shi ɗibo ruwa. Da kai ba saka ko babu dan Allah mata fita ɗibo ruwa. Ko shi kawo da kwai matsala, da kwai matsala. Wasu guraren da ake da matsalar ruwa, wallahi da tsakar dare ma ake ɗiba ruwa. Wasu ana gama asuba za a ji. Inna lillahi wa inna ilaihi. Ɗaya biyu na dare. Ga wannan, ga wannan jarabawa ne, jarabawa ne, jarabawa ne, jarabawa ne. Akwai daga cikin mazaje waɗanda suke wani kuskure. Za ga mutum la'alla yana zaune da iyali guda ɗaya a gidan haya. Gidan hayan la'alla ba wadatacce ba, ba mai wannan ba. Ana zaune a matse, la'alla ciki ne da falo, yana da yara uku ko huɗu ko makamanci haka. Shi yana ciki da iyalan su, kuma yaran na falo. Wasu yaran duk sun san wasu daga cikin mu'amalan iyayen. Inna lillahi wa inna ilaihi. Sun sani, sun sani. Wasu ɗakunan haka za a haɗa maza da mata, amma kuma sai ku ji an ce ga can zai ƙara aure. Don Allah ana samu ko ba samu? Ya samu kuɗi zai kama aure a irin wannan yanayin, tsakani da Allah. A irin wannan yanayin, iyalinka a kware a buɗe, gidanka a wannan, kuma ka je ƙara kama wani haya.
La'alla kaza, la'alla kaza, la'alla kaza da sauransu. Daga wajibi ne mutum ya lura da abubuwa sosai, sai zama yana lissafi. Ya zama yana lissafi da kuɗin da za ka yi amfani da shi wurin aure, ka yalwata wa iyalinka wurin zama mana, samu wurin zama amintacce. In sun samu ba laifi sai ka ƙara aurenka in ka yi niyya. Amma suna zaune a irin wannan gurin, wani zai ce wallahi matar ce kaza kaza kaza, tana da matsala, tana cutar da shi ba. To kai haƙuri mana na wani lokaci. Wannan kenan. Malamai ce situr shababik, sitir talabulai, winduna, bihaythu la yadhharu man fil ghuraf lil jar, ta yanda wanda yake cikin ɗaki ba zai bayyana ga makwabci ba, aw li rajuli shari', ko ga wanda yake kan hanya, yazo yana ya zo wucewa amma yana ganin yan ciki saboda a buɗe gurin yake. Wa khususan fil layl, musamman da daddare, indama tudau al anwar, sanda aka kunna fitilu, ga ko daga nesa ne inda kai haske ko ina. Sai na gaba, Allah takuna al marahid bittijahil qibla, kada bayika su zama suna kallon alqibla inda istikhdamiha, yayin yin amfani da su. Wannan mas'alar mu ce ta shekaran jiya a Bulughul Maram ko. Allah takuna al marahid, kada bayika matsugunnai su kasance bittijahil qibla, suna kallon alqibla, inda istikhdamiha, yayin yin amfani da su. Mun tattauna kan wannan mas'alan sosai, haka ne? Da kai malaman da suke ganin mutum ba zai kalli alƙibla ba wurin biyan buƙata, kuma ba zai juya mata baya ba, sawa'un a guri ginanne ne ko ba a guri ginanne ba. Wannan shine ra'ayin malaman farko. Da akwai sahabbai da suke da wannan ra'ayin, da tabi'ai da malamai da dama. Annabi sallallahu alaihi ya hana a fuskanci alƙibla wurin biyan buƙata, juya ma alƙibla baya gaba ɗaya, sawa'un ginannen guri ko ba ginanne ba. Wannan shine ra'ayin malamai na farko. Malamai na biyu wayanda suke ganin fuskanta ne aka hana, fuskanta alƙibla aka hana, amma za a iya juya mata baya. An hana mutum ya fuskanci alƙibla, amma mutum zai iya juyawa alƙibla baya. Mutum zai iya juyawa alƙibla baya a wurin da yake ginanne, inda ba fili ba. Wannan shine ra'ayin malamai na biyu. Sagar mutum wurin biyan buƙata zai iya, idan guri ginanne ne, to zai iya juyawa alƙibla baya, amma bai zai iya kallon alƙibla ba. Sai malamai na uku da suke ganin in guri ginanne ne, mutum zai iya fuskantar alƙibla ko ya juya wa alƙibla baya. Ma'ana ba laifi in wuri ginanne ne ko da bayika sun kalli alƙibla, in dai ginanne ne, in dai guri ne da aka sitirta shi aka gine shi. Amma idan a fili ne daji, sai zama mutum bai zai kalla ba kuma bai zai juya masa ba. To nan malam ya ce Allah takuna al-marahid bi ittijahi al-qibla, kada bayika su zamo suna kallon alƙibla inda istikhdamiha, yayin amfani da su. A wani ra'ayi malam ya tafi? Ra'ayi uku ne. Masu ganin sawa'un ginanne ne ko ba ginanne ba, mutum bai zai kalli alƙibla bai zai juya mata baya ba, ɗaya. Na biyu, masu ganin in ginanne ne mutum zai iya juya baya amma bai zai iya fuskantar alƙibla. Na uku, masu ganin mutum in ginanne ne zai iya kallon alƙibla ko ya juya baya, amma ba ginanne ba ne bai zai iya kallo ba. Wanne malam ya tafi akai? Na'am? Jamil, jamil, jamil. Da haka ya kamata ga mutum in zai yi gini, da sai ya ƙoƙari ya ga cewa bayikan da za a yi ba su kalli alƙibla ba. Bayikan da za su yi ba su kalli alƙibla. Sannan in mutum ya shiga bayi ya ga bayika sun kalli alƙibla, to shi zai iya juyawa da jikin shi sai ya kalli inda ba alƙibla ba. Allahu ta'ala a'la wa a'lam. Sai na ƙarshe, an yakhtara al-maskan al-wasi', mutum ya zaɓi gida yalwatacce. An gane? Ana so in Allah ya rufa ma asiri, in zaka zaɓi gida, su ka zaɓi gida wadatacce, sawa'un naka ko na haya.
Amma ba na alfahari ba. Da aka ce wadatacce, ba nufin na alfahari. Mutum ya sa miliyan 3, miliyan 2 ya kama haya, miliyan 1.5. Allahumma illa sai dai mutane ba ɗaya ba ne, samun su da wannan su ba ɗaya ba ne. Abin da za a ɗauka ga wani almubazzaranci ne, ga wani ba almubazzaranci ba ne, ko ba ka ba ne? La'alla kun ga wanda yake karɓan albashi kuɗi kaɗan ya ce zai kama gida iri kaza saboda yana so ya burge, wannan ko shakka babu almubazzaranci ne, ɓanna ne. Za a ce waye kai ka? Wannan ba layin ka ba. Wa za ka burge? La'alla ba a ɗan lokaci ba zo a samu matsala, ya biya wata 6 da ƙyar. Ko galibani masu wa'inda suke wannan, mutum ya je kama haya da kuɗi mai yawa farkon aure, ya samu ya tara, ya tara, ya tara, ko abin da aka tara masa, ko abin a kama masa gida mai yawa 600,000, 700, 800, miliyan 1, ko bai da wani kwakwaran sana'a. Ƙarshe a lokacin da biyan kuɗin haya zai zo, a lokacin kuma la'alla da kwai haihuwa. Haihuwan nan mutum bai da tabbacin za ta zo lafiya ko aiki ne, to sai ga abin ya haɗe wa mutum. Daga kullum mutum ya duba irin matakin da yake ci. Ina gana aure ba burgewa. Ko me nake nufi da ba burgewa? A aure ba wai ka ce zaka burge wasu. Domin shi mu'amalan aure mu'amala ne na keke da keke tsakanin da ba abin da zai ƙwace ka sai gaskiyanka. Ko ba haka ba ne? Duk ƙaryanka sai asirinka ya tono. Sai an gane ka. Dan Allah, haka ne ko ba haka ba ne? Dukka makamanta ta ɓoye-ɓoyen gidansu, sai an gane gidan, in dai auren za ta yi, sai dai ba aure za ta yi ba. Tana so ta yaudar wani ne, amma sai an gane gidansu, sai an gane iyayenta. Da ko yaran da ba su a san iyayensu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Su yi ƙarya da alaji da wani da mai gidansu. To mu'amala aure mu'amala ne na gaskiya. Ka fito a mutum ɗinka. Ga gidanku, ga iyayenka, ga aikinka. Ko? Ba shi dole sai ka faɗi albashinka ba, amma dai ga aikinka. Ta san wa za ta aura, ta san da wa za ta zauna. Ko? Haka shi ma ya san wa zai aura da wa zai zauna. Haka gida in za ka duba, ka duba daidai ƙarfinka, amma ka duba gidan da ya dace, a wurin da ya dace, kuma gwargwado yalwatacce. Yalwatacce gwargwado. Dan wani sai ya zama gare-gare a wurin mata ko? Su gara shi nan, su gara shi nan, su gara shi nan, a dawo da shi nan, a dawo da shi nan. A nemi gidaje biyar duk ta ce ba su yi ba. Saboda me? Ta ce ai ita tana son gida wanda yake a bayin iri kaza mai kaza kaza, a ci dole sai an sa wata hita, sai an sa kaza, sai wuta ta zamo tsayayya, sai kaza ya zamo tsaye. Haka kuma zai je ta wahala. Ba laifi in kana da shi, inda akwai an samu, amma in babu, wannan sharaɗin ba shi ba ne aure. Wani abu ne kele-kele. To an yakhtara al-maskan al-wasi', ya nemi gurin zama yalwatacce, wad-dara kathiratal marafiq, da gida wanda yake kathiratal marafiq, yana da marafiq da yawa. Ma'anan marafiq su ne ababe na bukatu, ababe na amfani, su ne al-marafiq, ababen da mutane ke da bukatuwa zuwa gare su, ababe na amfani, ababen da mutum yake neman taimakon su wurin bukatunsa, su ne al-marafiq. To gida yana da kathiratul marafiq, ɗakuna da yawa, yana da kayayyakin aiki da sauransu. Wa dhalika li umurin minha, wannan ce wannan saboda al'amura daga ciki, dalili saboda al'amura daga ciki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah yuhibbu an yara athara ni'matihi ala abdihi. Lalle Allah yana so ya ga athar, alama da gurbi na ni'imansa akan bawansa. Ma'ana in Allah ya ma bawa ni'ima, to Allah yana so ya ga alaman ni'iman tare da bawa. Me wannan yake nufi? Wa za ta yi mana bayanin wannan hadisin? Allah yana so ya ga alaman ni'imansa ga bawansa. Mashi. Muallima Amina, bismillah. Muallima Amina Bulama. Wa alaikum assalam.
Da hadisin yana nuna kamar in Allah ya ma mutum baiwa ya ba shi arziki, ya amfani da shi, ba ya dinga ɓoyewa ba. Kuma wasu za ka ga suna da kuɗi, dinga ɓoye kuɗin nan, ba su so suna da kuɗi.
Ba za su sayi sutura mai kyau ba, ba za su bar gidansu ba ta wurin abinci, ita ma ba za a ba su.
Jamil, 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 ahsanti, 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 ahsanti. Kun ga ba ce mutum ya almubazzaranci ba. Almubazzaranci haramun. Almubazzaranci haramun, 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 haram. Amma me, in Allah ya ma ni'ima, to Allah yana so ya ga alamun ni'iman tare da kai. Allah ya yalwata ma, Allah ya buɗe ma, to gurgudu ka yalwata wa iyalanka, ka yalwata wa 'ya'yanka, a ga yalwatan a jikinka, a kayanka, a abincinka gurgudu. Ina fata muna fahimta. A wurin zamanka. Akwai waɗanda suke ɓoye samu har iyalan ma ba su sani ba, 'ya'yan ba su sani ba. Kullum miya ɗaya, kullum abinci ɗaya, kullum kaza, ba wani wannan. Kuma yana nan da kuɗi a ƙunshi. In ya fita shi zai ci mai kyau. Wannan kuskure. Wannan kuskure. Allah yana so ya ga alama da gurbi na ni'imansa ga bawansa. Mutum ya yi amfani da abin da Allah ya bashi ta hanya mai kyau. Abin da aka hana shi ne almubazzaranci, facaka, saɓon Allah. Tamam. Ya zo a hadisi, wannan hadisi mu saurara mu ji shi da kyau. Thalathatun min as-sa'ada. Annabi ya ce abubuwa uku suna daga cikin azirta. Akwai abu uku suna daga cikin daɗin rayuwar duniya, suna daga cikin azirta. Mu ji su da kyau. Wa thalathatun min ash-shaqa. Akwai abubuwa uku su kuma suna daga cikin taɓewa. Suna daga cikin taɓewa. Abu uku suna daga cikin arziki da azirta, abu uku suna daga cikin taɓewa. Fa min as-sa'adati, Annabi ya ce daga cikin samun azirta da jin daɗin rayuwar duniya, almar'atu salihah, mace ta gari, mace ta ƙwarai. Allahu akbar. Wannan shine sa'ada na farko a duniya. In dai ababe ne na duniya da sauransu, abu na farko shine mutum ya samu mace ta gari. Mace ta gari, almar'atu salihah. Annabi ya ce taraha fatu'jibuka. Zaka ganta ta faranta maka rai. Duk sanda mijin ya kalli matarsa sai ta faranta masa rai. Ta faranta masa rai saboda mu'amalanta, saboda halayenta, saboda tsaftanta, saboda kulliyanta. Wa taghibu anha, idan kuma baka nan, kayi tafiya, ka je wani guri, fata'manuha ala nafsiha wa malika. Sai ka amince mata ala nafsiha, ga kanta, wanda baka da fargaba ta, baka tsoron ta ci amananka, za ta yaudare ka, wa malika, da kuma dukiyanka, baka tunanin za ta sace ko makamancin haka. Da kawai daga cikin azirta mace ta gari, haka Annabi ya ta almar'atu salihah, mace ta gari wacce zaka ganta ta faranta maka rai, in baka nan zaka amince mata akan kanta da kuma dukiyanka. Sai na biyu, wadabbatu takunu wati'a, da kuma dabba, abin hawa wacce ta kasance wati'a, mai sauƙi. Ita ce wati'a, mai sauƙi, mai saurin tafiya, mai saurin sarrafawa. Wati'a shine wati'a, mai sauƙi, mai saurin tafiya, mai sauƙin mu'amala. A da raƙumi, doki, jaki, ka samu natsatse, ba wanda zai ta wahalar da kai ba. A yanzu kuma mashin, mota, ko mutum ya samu mota wacce take mai kyau, mai sauƙi gwargwado, mai sauƙin sarrafawa, a wacce kullum ana gyara ba, kullum ana kaza, kullum ana kaza, ta cinye mutum kuɗi, ta cinye mai lokaci, ko ba haka ba ne? Kullum yana wurin bakanike, daga nan an tafi gurin, daga nan haka. Fatulhiquka bi ashabika, sai ta haɗa ka da mutanenka. In kana so ka je guri, za ta riskar da kai ka haɗu da mutanenka. Sai na uku, waddaru, sai gida, takunu wasi'a, wacce ta kasance yalwataccen gida, babban gida gwargwado, kathiratul marafiq, wanda take da marafiq da yawa, ababe na buƙata, ababen da mutane ke da buƙata, kayan amfani da sauransu.
Tuna daga cikin azirta. Wannan hadisi yana da muhimmanci. Barakallahu fikum. Da gani zan same shi in turo mana shi lil fa'ida. Jazakumullahu bil janna. Thalathatun min as-sa'ada, ma'ziratan, wa thalathatun min ash-shaqa. Ma'ziratan. Jamil, ga hadisin nan zan turo mana. Ma'ziratan. Na san turo mana hadisin ne lil ahammiya, lil fa'ida. Barakallahu fikum. Na'am, mu duba. Ya shigo? Jamil. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce thalathatun min as-sa'ada. Abubuwa uku suna daga cikin azirta da jin daɗin rayuwa na duniya. Wa thalathatun min ash-shaqa. Abu kusa da cikin taɓewa da wahala da rashin jin daɗi na rayuwar duniya. Fa min as-sa'ada, daga cikin azirta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce daga cikin azirta akwai almar'atu salihah, mace ta gari. Wannan shine na farko. Mutum ya samu mace ta gari, mace ta ƙwarai. Wannan ba ƙaramin ni'ima ba ne a duniya, ba ƙaramin jin daɗi ba ne. Ka samu mace ta gari, mace ta ƙwarai. Taraha fatu'jibuka, wace in ka kalle ta za ta birge ka, za ta baka sha'awa. Wa taghibu anha, in kuma baka nan, fata'manuha ala nafsiha, sai ka amince mata akan ranta, akan kanta, baka tsoron za ta ci amananka, wa malika, da dukiyanka. Na biyu, wadabbatu takunu wati'a, da dabba wacce take mai sauƙi, mai saurin tafiya, mai saurin sarrafawa da gudanarwa. Sai na uku, waddaru takunu wasi'a, sai gida wacce take yalwatacce, gida yalwatacce mai faɗi, kathiratul marafiq, wacce take da marafiq da yawa. Waddaru takunu wasi'atan, afwan, da fata, waddaru takunu wasi'atan, da gida wacce ta kasance mai faɗi, mai yalwa, kathiratul marafiq, wacce take da marafiq da yawa, ababe na buƙatu, kayan aiki da yawa. Wa min ash-shaqa, daga cikin taɓewa shi kuma da rashin azirta, akwai almar'atu taraha fatasu'uka, muguwar mace, macen da duk sanda ka kalle ta ta bakanta maka rai, saboda harshen ta bai da kyau, saboda rashin tsaftanta, saboda mummunan mu'amalanta. Wa tahmilu lisanaha alayka, kullun harshen ta yana kanka da zagi, da cin mutunci, da giba, da bata, da kai kuka, duk ƙoƙarin da kai ta gunta ba ƙoƙari ba. Wa in ghibta anha lam ta'manha ala nafsiha, in baka nan to ba za ka amince mata akan kanta ba, ana kana can kana jin tsoro, idan ka san komai zai iya faru. Wa malika, da dukiyanka. Wadabbatu takunu qatufa, Sai na biyu, da dabba wacce take qatuf. Qatuf ma'ana mai jinkirin tafiya, wacce ba ta sauri. Fa in darabtaha, in ka dake ta, at'abatka, za ta gajiyar da kai gurin duka. Wa in taraktaha, in ka ƙyale ta, lam tulhiqka bi ashabika, ba za ta riskar da kai ga mutanenka ba, za ta yi tafiya. Sai na uku, waddaru takunu dayyiqatan, sai gida wanda yake matsatse kuntatacce, qalilatal marafiq, gidan da yake da ƙarancin ababen amfani, ababen buƙata a matse, komi gashi kafa kafa, a matse, hannu hannu, a hannu a hannu ake cewa ko a hannu a hannu. Dan Allah mun ji wannan hadisin da kyau? Wannan hadisi ne babba daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu kalli hadisin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce thalathatun min as-sa'ada, abu uku ya daga cikin azirta, ya daga cikin jin daɗi na wannan rayuwar duniya. Abu uku. Wa thalathatun min ash-shaqa, abu kuma yana daga cikin shaqa, taɓewa da rashin azirta. Fa min as-sa'adati, yana daga cikin azirta da jin daɗin wannan rayuwar, al-mar'atu as-salihah, mace ta gari, mace ta ƙwarai. Taraha fatu'jibuk, wacce zaka kalle ta ta baka sha'awa, ta burge ka. Wa taghibu anha, in baka nan kayi tafiya ko ka je aiki, fata'manuha ala nafsiha, sai ka amince mata akan kanta, baka da fargaba, baka da tsoro za ta ci amananka, za ta yi zina, za ta yi kaza. Wa malika, da dukiyanka, ta tsare maka dukiya, ta tsare maka dukiya. La ilaha illallah. Yanzu cin amana wurin wasu mata yayi yawa, kamar yadda cin amana wurin wasu maza yayi yawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wasu mata sukan ci amanan mazansu, wasu maza kuma sukan ci amanan matansu. Wadabbatu takunu wati'a, sai na biyu, dabba, abin hawa. A da raƙumi, doki, jaki, a yanzu kuma mashin, mota. Takunu wati'a, wacce ta zamo mai sauƙi, sahla, mai saurin tafiya, mai saurin sarrafawa. Mutum ya samu abin hawa mai sauƙi, ba wanda zai ta bashi wahala ba. Yanzu hatta na a motoci da kai motoci masu wanda suna ba wati'a ba. Ba su da sauƙin sarrafawa. Imma kayan su yayi tsada, imma ba a samun kayan, imma kaya da sauransu. Daga cikin azirta mutum ya samu abin hawa mai sauƙin sarrafawa. Fatulhiquka bi ashabika, wanda zai riskar da kai da mutanenka in za ku je wani guri. Sai waddaru takunu wasi'atan, sai gida yalwataccen gida. Kathiratal marafiq, wanda yake da marafiq, ababe na buƙata, ababen taimako, kayan aiki da yawa. Aka ba ce mutum ya je ya kama gida na alfahari, gida na wannan, amma dai mutum ya sami gida wadatacce gwargwado wanda zai suturta iyalan shi, ya rufa musu asiri. Wa min ash-shaqa, ne daga cikin tabewa da rashin azirta a nan duniya, almar'atu taraha fatasu'uk, matar da mutum in ya kalle ta za ta bakanta masa rai, muguwar mata. Wa tahmilu lisanaha alayk, kullun harshen tana kanka, zagi, cin mutunci. Da kai mazan da suke jin tsoron matansu, da kai su ko babu sai jin tsoron matansu. Imma ta hanyar ya auro ma kanshi, imma ta hanyar asiri, ma dai yana jin tsoron mata.
Yana jin tsoronta sosai. Da kwai so, da kwai girmamawa, wannan daban. Yana girmama matan shi, yana son ta, wannan daban. Amma da kuma yana jin tsoron matarsa, yana jin tsoron so da fitinanta, saboda tsiwanta, saboda harshenta, saboda bakinta, saboda fitinanta, yana jin tsoronta. Wa tahmilu lisanaha alayk, tana ɗaukan harshen ta ɗaura akan ka, kullun harshen ta zagi, cin mutunci. Wannan din da ta zauna ba yabo sai kushewa. Wa in ghibta anha, in kuma baka nan, lam ta'manha ala nafsiha, ba za ka amince mata ga kanta ba. Kana can kana fargaba, kana jin tsoro, wani fitina za ka zo ka gani. Wa malika, da dukiyanka. Sai na biyu, wadabbatu takunu qatufa, sai dabba wacce take ba ta da saurin tafiya, bati'atu sayr, kullun ana fama, ta lalace, an yi kaza, ana gurin mai gyara, ana kaza, ana. Fa in darabtaha at'abatka, in ka dake ta za ta gajiyar da kai. Wa in taraktaha lam tulhiq bi ashabika, in ka bata ba za ta hada ka da mutanenka ba, ba ta riska da kai da mutanenka. Sai na ƙarshe, waddaru takunu dayyiqatan qalilatal marafiq, sai gida wanda ya kasance matsatse, kuntatacce, wanda yake da ƙarancin kayan amfani, ƙarancin ababen buƙata. Haka baya kamata ga mutum ya sanya iyalan shi a gida matsatse, musamman in yana da shi. Ya aje iyalan shi a gida wanda yake kuntatacce, ya aje su a ciki da falo, ga yara uku ko huɗu, ko in yayi baki bai da gurin ajiye su, a yi ta kame kame da sauransu. Sanda aka sami hidima irin na haihuwa ko wani abu, to bayan da mutum zai. To wannan kenan. Hadisin ya fito, barakallahu fikum. To ina roƙon Allah ya datar da mu, Allah ya sanya mana albarka. Kada mu manta, barakallahu fikum, yau Juma'a, mu yawaita yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati. Yawaita yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati. Barakallahu fikum. Kamar da kai ragon guda ɗaya da ya rage ko? Sai guda ɗaya ya rage, bara mu sashi. Alhirsu ala al-umuri sihhiyya, kulawa da al'amura na lafiya. Ya kamata ga mai gida ya zama yana kulawa da al'amura na lafiyan iyalansa. Gida ya zamo gida ne wanda yana da alaƙa da lafiyan mutane. As-sihhiyya kat-tahwiya, kamar abin da ya shafi iska, shigan iska mai kyau, sabuntuwan iska, kada lalatacce iska ta rinka shigowa, ana shakan mummunan wannan. Kamar wanda za su je la'ala kusa da wata ma'aikata, wani kamfani babba da ake samun hayaki, wanda hayaki galiban yana da hatsari, kamar yadda ake bayani. Wa dukhuli shams, da shigar rana. Wa hadhihi wa ghayriha, malamin ce wannan da watanta, muqayyada bil qudrati al madiyya, an dabaibaye ta da ƙudura, gwargwadon ƙarfin mutum, ko almadiyya ta fuskan kuɗi, gwargwadon wadatan mutum, wal imkanatil mutaha, da dama da mutum yake da shi. Zamu ga ba ɗaya ba ne, amma dai mutum yayi ƙoƙari ya zama ya samu guri wanda yake wadatacce a inda ya kamata domin tarbiyyar 'ya'yansa da suturta iyalansa. Allah ka datar da. To za mu dakata nan gaba ɗaya, barakallahu fikum wa jazakumullahu khairal jaza. Zamu haƙura da yin usulul fiqh. Amin ya rab, amin ya rab, jazakumullahu fil janna. Amin ya rab, amin ya rab.
Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabb. Jazakumullahu bil janna. Amin ya rabb. Amin ya rabb. Amin. Wa alaikum assalam, Ummu Ahmad. Na'am. Amin, Ummu Ahmad. Na'am.
Uwa ce yaron na makaranta, sai ta ga baya ƙoƙari a makaranta.
Na'am.
To sai ta canza shi makaranta. To da ta ga wannan malama na koyar da ya kamata in fahimta, malam, to sai take ma malaman kyauta. To shin hakan ya halatta ko ko?
Na'am, ma'ana uwa ce yaron take wani makaranta, sai ta ga kaman bata gane karatun yaron a makarantan ba. To sai ta canja mai makaranta, ya koma wani makaranta. To sai take jin daɗin yanayin yanda ita malaman ajin take ƙoƙari akan yaronta. To sai take ba malaman kyauta ba tare da sanin makaranta ba da sauransu. Shin hakan ya halarta ko bai halarta ba? A shawara na da kuma abin da ya fi, kada ta ba malamar ko malamin. Za ta iya ba makaranta ta ce a bashi ko a bata, saboda hatsarin da ke cikin haka da matsaloli da hakan ke jawowa. Hakan tabbas yakan jawo matsaloli masu yawa, kuma yakan haifar da hatsarori masu yawan gaske. To amma babu laifi sai ta bada a makaranta, ta ce gashi malam wane ai mai kaza, ko malam wane muna jin daɗin kaza nashi, ko karramawa ko makamancin haka. Sannan baya kamata ga mutumin da yake aiki a wuri yana da albashi ya karɓi wani abu daga gurin wani wanda yake waje akan aikin shi. Wannan yana da hatsarin gaske. Wannan yana da hatsarin gaske a shari'ance da kuma a abin da yau da gobe ya bayyana. Yana da hatsarin gaske. Da haka in mutum zai yi irin wannan, sai ya samu makaranta ya ƙaddamar musu da irin wannan, su kuma sai su ba wancan ɗin, ko kuma su kansu su gane ƙoƙarin shi, su ƙara karrama shi, su ƙara karrama shi da sauransu. Muna roƙon Allah ya daidaita al'amuranmu, ya daidaita makarantunmu, ya ba mu ikon tsare amana. Ya Allah, ka ba mu ikon tsare amanoni, ya rabbal alamin. Ya Allah, kada ka bar mu da wayan kawunanmu da ƙyaftawan ido, ya rabbal alamin. Jazakumullahu bil janna. Barakallahu fikum. Barakallahu fikum. Barakallahu fikum. Kaman ummuna tana so ta yi magana, bayan ummuna ta gama sai mu ƙara amsa wasu tambayoyi. Jazakumullahu bil janna. Wa alaikum assalam. Hayaki Allah ummuna, kaifa halukum? Jazakumullahu khairal jaza. Barakallahu fikum. Barakallahu fikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iyyakum wa iyyakum jami'an. Barka da Juma'a. Alhamdulillah, yau Juma'a muna ƙara tunatarwa a kan na Markaz Riyadul Janna, muke magana gidan da za a yi. To muna ƙara tunatarwa abin da tunatarwa kowane juma'a, domin akwai wanda da Allah Allah ya sa wannan Juma'a ne shi za su saka ko kuma wani Juma'a ne. To shi yasa muke tunatarwa ko kullum magana akan masu ba, saboda haka ne, wasu wannan Juma'a ne Allah ya ba su ikon sa, wasu kuma wani Juma'a ne.
Shi yasa muke tunatar da kowa a kowane juma'a. Allah ya ba mu ikon sawa. Makaranta dai na nan tana ta bunƙasa. Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah ya ɗaukaka mana ga mu nan a buɗe. Duk wanda Allah ya ba taro sisi ne ko nawa ne bai yi kankani ba, a yi ƙoƙari a saka mana domin mu samu cimma burin da muke da shi na Markaz Riyadul Janna. Insha Allah, duk wanda ya saka ya saka cikin asusun markaz ba zai ko ina ba sai inda ake buƙata, insha Allah azza wa jalla. Allah ninka, Allah ya girmama ladanmu, Allah ya ba mu ikon sa wannan jari mai girma a cikin asusun Riyadul Janna. Allah ya saka mu kowa da gidan aljanna Firdausul A'la. Allah ya buɗa mu kowa hanyar na alkhairi, ya ba kowa ikon sakawa, ba kowa ikon saka. Kuma ne mu je mu da shi a inda ba duk abin da ka saka ka yi asara ba. Ka saka maka ne kuma za ka je ka same shi. Allah ninka mu shi, tunda shi ya alƙawarin cewa zai ninka mana. To Allah ba saɓa alƙawarinsa, duk abin da ka saka Allah zai ninninka maka shi kuma ka je ka samu da babu. Insha Allah azza wa jalla. Ya saka mana wannan da jannatul Firdausul A'la. Ya ƙara mishi lafiya da tsawon kwana mai albarka. Allah ya ma da idara na markaz, idarar ummahat, idarar arabiya, shekhat da malamat. Allah ya saka muku da kuke yi mana. Allah ya saka muku, Allah ya saka muku. Allah ya gaje ku, ba ku ikon taimaka duk lokacin da aka nemi taimako. Kuma Allah ya biya bukatunmu na alkhairi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakillahu bil janna ummuna, barakallahu fikum. Allah ya karɓa mana ya kuma taimake mu ya buɗe mana ƙofofin rahamansa. Allah ya cika mana manufofinmu na alkhairi. Allah ya sa wannan guri ya zamo sadaka jariya a gare mu da iyayenmu. Ya rabbal alamin. Allah ka sanya mu wannan guri albarka, ka kuma karɓi ayyukan da muke a ciki, ka nuna mana kurakuranmu, ka ba mu ikon gyarawa. Jazakumullahu bil janna. Barakallahu fikum. To alhamdulillah. Amin ya rab, amin ya rab. Ajma'in, ajma'in ya rab. Amin ya rab, amin ya rab. Amin ya rab. Amin ya rab. Jazakumullahu khairal jaza. Amin ya rab, ya rab, ya rab. Ajma'in, ajma'in ya rab, ya rabbal alamin. Ya rabbal alamin. Jazakumullahu khaira. To za mu yi addu'a. Wa alaikum assalam. Bismillah mu'allima. Hayyaki Allah ustaza, barakallahu fikum. Na'am. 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 Na'am.
Kuma sannan an je ƙwallo haka da irin wasannin nan, su mata su, to dole su ma su yi wannan shiga kayan na kuka. Za su iya haka ba, sai su sa daidai
Ban sani ba in na ji tambayan. Mu'allima ta ce tana da ƙawa ko 'yar uwa tana karantarwa a wata makaranta. Asalin makarantar na musulmi ne, amma wanda aka ba shugabancin makarantar ba musulmi ba ne. To kuma ya sa sharaɗi mata ba su sa hijabi ba, ko malamai ko ɗalibai ina ji ba za su sa hijabi ba, irin sai dai su ɗan sa wannan haka. Kuma a makaranta ana yin wasa haka irin na ƙwallo na maza da na mata, kuma an sanya sharaɗi su ma mata sai sun yi irin wannan shiga. To Ina ganin wannan kuskure ne babba. Farko a samu shi mai makarantar, a yi masa magana ga halin da makarantar shi ke ciki. Yanzu shi zai yarda a ce a makarantar shi ba za a sa hijabi ba? Me yake nema? Kuma me yake so a duniya da zai yi faɗa da shari'ar Allah? Wani irin sakaci ne yake damun mu? Wani irin, subhanallah, rashin kishi da mutuwan zuciya muke fama da ita? Ina ji a 'yan wa'innan satuttukan da kwai wata makaranta da yarinya ta je rubuta JAMB ko? Ga yara nan wasu sun yi shigan banza, an ba su sun shiga. Amma yarinya ta zo ta hijabi, aka ce sai ta cire. Ina tunanin kowa ya ji wannan labarin. Sai ta cire. Kun ga ko shakka babu wannan sakacinmu ya kai inda ya kai. Kuma wallahi wannan ba abin yin shiru ba ne. Ba mu da wani uzuri a wurin Allah. A ƙasanmu, ƙasar Najeriya, mu fa ba baƙin haure ba ne, 'yan ƙasa ne. Ba baƙin haure ba ne, ƙasanmu. Mu ne masu yawa. Mu ne ke da kaso mafi yawa na abubuwa. Gwamnoni, jihohi, ma'aikata. Mu ke da su mafi yawa. A yankunanmu, yankinmu, ƙasanmu, yanzu a ce mutuwan zuciya ta kai mana, sakaci da rauni ya kai mana, a ce 'yan haure su zo suna mana wannan. Sai a zo anguwan musulmai a buɗe makaranta, a tsuga kuɗi, a tsawwala. Mu sa 'ya'yanmu kuma a sa mana dokokin da sun saɓa ma shari'a, mu je muna roƙonsu, muna lallashinsu. Ai wallahi karatun boko ba hauka ba ne. Wallahi Turanci ba wani abu ba ne da za a ce wai sai an zo ana, kuma wannan fa ba darura ba ne. Wallahi ba uzuri ba ne. Ba uzuri ba ne. Dole da kwai abubuwan da ba uzuri ba ne. Da kwai yarinyar da za ka ganta ranar Asabar da Lahadi in za ta zo Islamiyya, hijabi har ƙasa, la'alla har da niƙabi, ta kulle ko'ina, yanda ka san wannan haka ta zama. Amma wallahi ranar Monday in za ta je boko, sai ka kusa mata hawaye. Irin shigan da za ta yi, irin yanda za ta fito, irin yanda za ta yi kaza. Sai a ce ai darura ne, ai kaza ne, ai kaza. Haka ina kira zuwa gare mu, lallai addinin yana da tsada. Wallahi duk wani abu da za a ce addini ne, ya kamata mu san yana da tsada, yana da girma. Akwai abubuwan da za mu riƙe su gamgam babu sauka, daga ciki da kwai hijabi. Hijabi umarnin Allah ne, dokan Allah ne, Ƙur'ani ne. Allah ya ce, "Ya ayyuhan nabiyyu, qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihin." Haka dole a sanar da wannan mai makarantar ga fa halin da ake ciki. Dole anguwa su je su same shi, anguwa anguwanmu, kaza kaza ɗinmu. In buƙata na dole ya sa sai ka sa wanda ba musulmi ba, duk da ga musulmai da yawa wanda suna da cancanta, suna da kwali, suna da ƙwarewa da wannan. Amma fa ba yanda za a yi a sanya mana dokokin da sun saɓa wa al'adarmu da tarbiyyar. Me alaƙan tsiraici da karatu? Yanzu ba ga jami'o'in nan ba, 'ya'yanmu da suka yi san Ƙur'ani, suka yi haddan Ƙur'ani, su ne a gaba, su ke wannan.
Yanzu sai mutum ya zamo ɗan duniya, daga nan zai yi ƙwaƙwalwa? Sai mace ta tsiraita kanta, ta yi shigan banza, daga nan za ta zama mai ƙoƙari? Wallahi wannan ba gaskiya ba ne. Haka lallai a yi masa magana, in ya ƙi ji, to baya kamata mace ta je irin wannan makarantar ta yi aiki. Ta nemi wata makaranta ko kuma ta yi addu'a Allah ya kawo mata canji. Amma nan dai kam baya kamata. Inda za a ce mace ta cire hijabinta, ai ba wurin zuwa ba ne. Ba wurin zuwa ba ne. Allah ka datar da mu. Allah ka tausaya mana. Za mu dakata a nan. Yau Juma'a, mu yawaita yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا. اللهم افتح لنا أبواب رحمتك. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، وأشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والحمد لله رب العالمين. بارك الله فيكم.